Ce, amma gobe tana nan, kiyama kenan. Wallahi raba tiya ɗaya ta masara ga bayin Allah, wallahi ba zai fidda ku a gaban Allah gobe kiyama ba. Mai masara tiya ɗaya za ta yi wa mutum? Ba da naira 8,000 ga waɗanda kuka ce za ku ba, ba zai fidda ku ba gobe kiyama wajen Allah. Mai naira 8,000 za ta yi ma ɗan adam yanzu a Najeriya a wata guda? Kuma dawa dawa za a ba? Don haka duk wani tsari da za ku fito da shi, ku ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, ku tsaya ku tabbatar da wannan tsarin zai taɓa kowa kuma zai yi tasiri in ya taɓa shi. Idan ba ku yi haka ba, gobe kiyama tana nan. Mun samu bayanai cewa gwamnatin tarayya ta raba ma jihohi kuɗi naira biliyan 5, miliyan 500,000 kenan. Shi kansa wannan, idan za a yi adalci, akwai kuskure a ciki, domin wata jihar ta fi wata jiha, kamar Kano, kamar Lagos, kamar Katsina, su ne jihohin da ke da mutane masu yawa. Ya za ka ba su abin da ka ba jihar da mutanensu ko rabin mutanen wannan jiha ba su kai ba? Kaga tun daga nan yadda aka yi rabon akwai ba daidai ba a ciki. Wa ma zalika, kuɗin nan dai za a zo wurin gwamnoni. Za mu sa ido mu ga yaya gwamnoni za su yi da wannan kuɗaɗe, za su yi abin da ya dace ko za su yi son zuciya. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake su wajen yin abin da yake daidai da waɗannan kuɗaɗe. Allah ya taimake su su fito da tsare-tsare wanda za su taimaka ma bayan Allah, su rage ma bayan Allah jin raɗaɗin da muke ciki. Allah ko mai iko ne akan haka. A gefe guda, mu talakawa mu ɗan ƙara haƙuri, kar mu sa gaggawa. Matsala ce an riga an jefa mutane a cikinta. Da karkai tunanin wai gobe za a ce a fita daga wannan matsalar. Yana da kyau mu gane wannan. Ina tabbatar muku, in yau shugaban ƙasa zai fito ya ce ya mai da tallafin man fetur, to ana iya shekara guda ba a fita daga wannan halin ba. Don haka sai mun yi haƙuri, kar mu sa gaggawa, mu ci gaba da addu'a, mu ta haƙuri a hankali a hankali. In Allah ya so ya yadda, Allah zai fitar da mu daga wannan hali, ya kawo mana sauƙi a cikin al'amuna na rayuwarmu, domin haka sunnar Allah take a bayan ƙasa. Duk inda tsanani ya tsanani, to sauƙi yana nan tafe. Inna ma al'usrin yusra, haka Ubangiji Ta'ala ya faɗa. Muna sa ran samun sauƙi daga wajen Allah sama da samun sauƙi a wajen wani wanda ba Allah ba. Kuma Allah Ta'ala shi kaɗai ne wanda zai iya zuwa da sauƙin da zai taɓa kowa kuma ya gama kowa. A gefe guda, wa zama wajibi mai kira ga ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko, ɓangaren waɗanda Allah Ta'ala ya ba dukiya a cikinmu. Ku yi amfani da wannan.